ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باكن والسلام عليكم ورحمة الله. To Allah kaɗai muke keɓancewa da godiya mara iyaka da ya azurta mu isuwa wannan yammacin ne yau, yammacin Asabar, 17 ga watan Ramadanul Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda yake daidai da 8 ga watan 4 2023. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirin wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, wanda yake Zone 7, Gwamnati Layout, Dutse Alhaji, Bwari Area Council, FCT Abuja, Nigeria. Dutsen Alhaji, jama'a, wani babban birni ne muke cikinsa mai suna Dutsen Alhaji. Wani zai so mai ake nihi da Dutsen Alhaji? Gari ne, babban gari ne sosai wanda yake liƙe da gidan shugaban ƙasa, wanda daga nan idai ba wani go-slow ba komai, minti 15 zuwa 20 mutum har ya ma wuce gidan shugaban ƙasa. To shine Dutsen Alhaji, wani gari ne wanda Allah ya sanya ma albarka ƙwarai da gaske a cikin yankin babban birnin tarayyar Najeriya. Abuja yana daga cikin garuruwa mafi kusa, mafi liƙe da ainihin gidan shugaban ƙasa, kuma gari ne wanda Allah ya azurta mu da ainihin zaman lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa zaman lafiya mai ɗorewa. Sai dai yana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Bwari ne, kuma ita ma Bwari tana cikin manya-manyan ƙananan hukumomi idan ka cire Municipal Area Council, wacce take maƙwabtaka da ainihin ƙwariyar wato ƙaramar hukuma ta babban birnin tarayya. Abuja kuma ita ce hedikwata ta tarayyar Najeriya baki ɗaya, ko in ce hedikwata ta Afirka. Ta yiwu wata rana zan muku sharhi me yasa ne wannan bayanin insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala taimake mu. Muna cikin ainihin wato tafsirin Suratu Yunus, kuma insha Allah ta'ala muna nan akan ayar da muke tattaunawa akan ta. Za mu so Allah ya karanta muna wannan ayoyin, wala ya hazunka qawluhu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا.
السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء.
Eh?
وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Huwa alladhi.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Tayyib, jazakallahu khairan. Yan uwa gaba ɗaya waɗanda suke bibiya wannan karatu a daina suke a faɗin Afirka suna sane da muna tattaunawa ne akan abin da ya shahi lallashi wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake wa manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da ƙalubalen da'awa zuwa tauhidi. Kuma muna sane da cewa a duk lokacin da aka yi lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daidai wani lokaci kuma an lallashi dukkan mabiyansa, an lallashi dukkan waɗanda suke binsa kuma suke da'awa ƙarƙashinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar magada. Magadan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne malaman sunna. Don haka yadda aka lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ci gaba da da'awa, ya haƙura, kada baƙin ciki na maƙiya Allah ya ɗauki hankalinsa ya hana shi aikin da ke gabansa, to haka aka lallashi magadansa, su ne malaman sunna. Mun tattauna akan wannan ishu, kuma yau ma a cikin shi za mu tattauna cewa Allah ya ce wala yahzunka qawluhum, kada zantuttukansu na shirka da kafirci ya ainihin wato bakanta maka rai har ka kai ga ka fita cikin hayyacinka, ka bar aikin da ke gabanka. To amma kafin mu ci gaba darasinmu, akwai buƙatar mu yada zango a Bauchi kafin mu je ko ina tukuna. Kuma ba a Bauchi za mu yada zango ba, gaskiyar lamari, sai dai mu ce za mu yada zango a zaurukan shehunan ɗariƙoƙin Najeriya. Don haka ya ku shehunan ɗariƙoƙi na Najeriya, ga mu mun zo zaurukanku, muna masu miƙa muku ƙoƙon bara tare da kalmomi na ladabi da ainihin son ku fahimce mu da kuma son ku ainihin saurare mu da kuma son ku je ku yi nazari akan maganganun da za mu gaya muku. Ya ku shehunan ɗariƙu na Najeriya baki ɗaya, kuna ikirari da cewa ku fa ahlus sunna ne. Kinan ba kuma son a ce muku 'yan bid'a, ballantana a ce muku kafirai mushrikai. Kuma faɗar da ake ce muku, ana ce muku 'yan bid'a, ba kwa jin daɗi, ballantana ma wanda ya ce muku kafiri, ya ce muku ku kafirai ne. Muna sani da wannan. Hatta wannan sunan Da ake kiran ku ana cewa shehunan ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ko ɗariƙa dai. Haƙura kuka yi kuka karɓe shi ba don kuna son shi ba. Bal ko haƙura ne kawai kuka karɓa. Da son samu ne a ce muku kawai musulmai ahalus sunna. To bisa wannan aƙida da muka san kuna da ita da cewa ku a matsayinku na masoya ma annabi ne. Kuna ma son cewa a ce muku kun yi kowa son Annabi Muhammadu. To akan wannan ne za mu yi muku magana, magana irin ta wadda masoyi zai wa masoyi. Ya ku shehunan ɗariƙar Tijjaniya na Afirka gaba ɗaya, ku riƙe amanar Allah da Allah ya ba ku na ilimi. Ba za mu ce ku jahilai ba ne, domin wannan kalma ba za ta yi muku daɗi ba idan muka gaya muku haka. Ku riƙe amana da aka ba ku ta ilimi. Kada ku yarda shaiɗan ya ruɗe ku, ya halakar da ku, ku kuma ku halakar da mabiyanku. Shaiɗan maƙiyi ne, shaiɗan bai bar kowa ba. Shaiɗan ya yi attempt akan halakar da babanmu da mahaifiyarmu Annabi Adamu da Hawa. Ya kaɗa su a cikin saɓo, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya kalle su da rahama sannan ya gafarta masu. Amma kuma duk da haka ya ce to amma dai ba dai zama aljanna ba. Suka yi ƙasa, aka zo aka yi hemu ƙasa bisa ƙaddara ta Allah. Ya ku shehunan ɗariƙa, kar ku manta, shaiɗan bai bar su Annabi Nuhu ba, bai bar su Annabi Ibrahim ba. Kuna sanar da tarihin jihar shaiɗan da ake, wanda ake kira Ramitul Jamarat, idan an je aikin hajji. Kun san tarihin wannan jihar Jamrat, aiki ne na shaiɗan. Shaiɗan ne aka jefa a wurin. Kuna sane da lokacin da shaiɗan ya yi ƙoƙari ya hana Annabi Ibrahim ya yanka layya, ya yanka ɗansa da yake Allah ya mashi umarnin yin hakan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kori shaiɗan. Allah ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Ya ku shehunan ɗariƙa, kuna sane da cewa shaiɗan bai bar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har sai da manzon Allah ya kai ga ya kama shi, ya riƙe shi, ya shaƙe shi, ya shaƙe shi, har sai da ainihin harshensa ya zazzalo, ya ji ainihin sanyin harshensa a hannunsa. Bai daina attempt a kansa ba. Ya ku shehunan ɗariƙa, kuna sane da irin makircin da shaiɗan ya shishirya ma al'umma da rantsuwar da ya yi cewa lalle sai ya hallakar da banu Adama, kuma duka Allah ya rawaito mana su a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban. Wasu kuma haddatan Alƙur'ani ne, wasu kuma suna riya cewa sun haddace da Sahihul Bukhari. Muna kira a ƙarƙashin ku, a ƙarƙashin wannan shimfiɗa da muka yi maku na ku yi hattara da aikin shaiɗan, cewa ku ji tsoron Allah, ku fifita Allah, ku fifita biyayya ga Annabi Muhammadu bisa ga girman da kuke nema, ko kuma girmamawa da za a yi maku, ko kuma abin duniyar da almajiranku za su baku, ko kambamawa da almajiran za su baku. Tsakani da Allah, mu muna sane da kun san ba akan daidai kuke ba. Kuma wannan shine abin za mu muku na adalci da mu ce ku jahilai ne. Ya fi kyau mu ce muku ku kun san abin da kuke yi da gangan kuke yi ba daidai ba ne. Ku fifita halittar Allah akan Allah Rabbul Alamina. Ku zo da sunan son Allah da son Annabi Muhammadu, ku dasa ma almajiranku shirka ga Allah. Ku kun san wannan wallahi ba daidai ba ne. Kun san ba kowa ya ja ku ba wannan in ba shaiɗan ba. Saboda haka muna kira a gare ku ji tsoron Allah, ku sassauta ma mabiyanku, ku ɗora su akan aƙidar tauhidi. Ku kun san cewa Annabi Muhammadu bai san gaibi ba, kun sani. Wasu ku ikirari suke sun haddace Alƙur'ani 'yan shekara 9, kuma har yanzu suna ikirarin cewa Ƙur'anin su bai zube ba. Ta ya za a yi ku mance da ayoyin da Ƙur'ani ya tabbatar da manzon Allah bai san gaibi ba? Ta ya za a yi? Kun manta su ne a haddace, ko kun manta su ne a fasarce, Ko kun manta su ne a aƙidance? Ko kun manta su ne a aikace? Kuna sane da cewa Ƙur'ani ya tabbatar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai iya amfana kansa, ballantana ya amfani wani, ballantana ya amfani wanda ya hiso a duniya, su ne jininsa, ‘ya'yansa da matansa. Kun sani da zumuntarsa, kun san ba zai iya ba. Kun haddace ayoyin nan a cikin littafin Allah, kuna cewa tun kuna 'yan shekara 9 kuka haddace. Kuna da tsangayu na hadda ƙur'ani, kuna da tsangayu, kuna da alarmomi, kuna da ƙolaye, kuna da titiɓiri, kuna da gardawa, kuna da alarmomi, kuna da gwannai, har gangaren kuna da shi. Har yanzu shaidan bai jarabe ku ba, bai ƙwace maku alƙur'ani a hannunku ba. A tsangayunku ana hadda ƙur'ani ba dare ba rana. Me yasa za ku manci cewa wa'annan ayoyin da ƙur'ani ya tabbatar ba da Annabi Muhammadu cewa bai iya amfanar da, laysa lahu min al-amri shay'un, bai iya amfanan ma da kansa komai, ba zai amfanar wa da kowa komai ba, shi ma yana jiran Allah ya yi mashi? Ya aka yi kuka manta da wannan? Kun manta ta ne a haddace, ko kun manta ne a fassarance, ko kun manta ta ne a aikace ko a aƙidance? Shehunan ɗariƙa, bari mu shiga wannan ayoyin da ku, ku ji tsoron Allah. Mu da ku duka za mu haɗu da Allah yau mu la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ala ramma a cikin suratul an'ami aya ta 50: Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحي إلي.
Qul hal yastawi.
قل هل يستوي الأعمى والبصير؟
Afala.
أفلا تتفكرون.
Allah Rabbul Izza jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala azza wa jalla ya turo wannan aya takanar daga gare shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuke cewa ku masoyansa ne, kuma mun yadda ku masoyansa ne, ba mu yadda mu kore ba, dan idan muka kore muka ce ku ba masoyansa ba ne, ba za ku ji daɗi ba. Ko muna son ku saurare mu ne akan wannan maganar. To shi ɗin Annabi Muhammadu dan Abdullahi aka turo wannan aya zuwa gare shi, aka saukan mashi da ita. In kun yadda cewa ita Ƙur'ani ce, kun ma yadda ai, don kun rubuta ta da alƙalaminku da allonku, kun wanki, kun haddace, kun rubuta ta a matsayin karya takarda ta farko a matsayin alaramomi, kun rubuta ta a ka. Ya aka yi kuka mance ta har yanzu kuna jayayya cewa Annabi sallallahu alaihi ya san gaibi? To Allah ya ce Annabi qul ka ce la aqulu lakum indi khaza'inul lahi, ba zan ce maku ba ina da taskoki na Allah, taskoki na Allah hannuna suke. Arziki na Allah, arziki na Allah na duniya da lahira baya hannun Annabi Muhammad. Kuma haka aka aiko aka ce ya faɗa fa. Jama'a, shehunan ɗariƙar Tijjaniya, don Allah ba ku san wannan aya ba ne? Ko ya kuka fassara ta ne? Ko ya kuka aƙidance ta? Ko ya kuke aiki da ita? Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi. Tarau wanga taro kwalhocin gyaɗa wannan na banza, ɓawon dabino, ƙiɗimir, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai mallaka ba. Khaza'inullahi gaba ɗaya na Allah ne. Ba cewa an kai magayi Na daga cikin cikon annabta sa cewa ya ga wannan magana, la aqul lakum indi khaza'inullahi, ba zan ce muku ina da taskokin Allah ba a hannuna, wala a'lamul ghaiba, ban san gaibi ba. Shi annabi ya ce Allah ya ce haka. Ai kaga yanzu wannan lafazin ai na Allah ne, annabi kawai maimaitawa yake. Annabi ce ban san, ce kai ka ce ban san gaibi ba, shine ya ce ni annabi ban san gaibi ba. Shin yanzu wannan magana akwai buƙatar jayayya a kanta? Akwai buƙatar neman wata fassara a kanta? Akwai buƙatar wani tawili? Yanzu wannan nassi ne la yahmilu tawil, ba buƙatar wani tawili. Wala aqulu lakum inni malak, ni ba mala'ika ba ne. Yan ɗariƙu kuna cewa annabi Muhammadu ba mutum ba ne. Shi idan ba mutum ba ne, shin aljani ne? To shi ne ba mala'ika ba ne, gashi ya faɗa wala aqulu lakum inni malak, ba mala'ika nake ba ne. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba na bin komi sai abin da aka yi mani wahayi. Annabi Muhammadu aiko shi an ka yi da wahayi, cewa shi ɗin ya bi wahayin kuma ya kira mu mu bi wahayi. ‘Yan uwa, ka ce hal yastawil a'ma wal basiru afala tatafakkarun. Wannan aya ina ganin shehunan ɗariƙa na Afirka gaba ɗaya da za ku tsaya ku sake tunane, ku tuna da Allah, ku tuna da biyayya ga annabi Muhammadu. Ina ganin wannan aya ta dakatar da matsalolin cewa annabi Muhammadu ba mutum ba ne, ta dakatar da matsalolin cewa annabi Muhammadu ya san gaibi, ta dakatar da cewa annabi Muhammadu yana iya baka wani abu wanda Allah bai baka ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan aka danganta shi da abin da ya shahi kyauta ko taimako, shina nan yadda ka san kai ma annabi din ya ce ka taimaka. Taimako wanne? Taimako irin na banul bashar, ba irin taimako na Allah ba. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Annabi yana kyauta, ya ce kuma mu ma mai kyauta. Amma magana batun arzitawa wanda za a iya ɗaga hannu a roƙe shi yanzu ba nan. Wannan aikin Allah ne. Shehunan ɗariƙa, ku ji tsoron Allah. Idan wani mawaƙi ya hito ya siffanta annabi Muhammadu da irin ayyukan Allah, ku hito ku yi bara'a da shi, kamar da kuka hito kuka yi bara'a da ainihin 'yan haƙiƙa. To shi ma wannan abin ya kamata ku hito ku yi bara'a da shi in dai ku masoyan annabi Muhammadu ne da gaske. Allah rama karanta maso Hudu aya ta 31. Wala aqul lakum indi khaza'inul lahi.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا ولكن الله أعلم بما في أنفسهم ولكن
Allahu a'lamu bima fi anfusihim. Inni idhan lamina zalimin.
إني إذا لمن الظالمين.
Kai, Allah tabaraka ta'ala ya ce wala aqulu lakum indi khaza'inul lahi. Aya ta biyu kenan. Waccan so aya ta 50 suratul an'ami, wannan aya ta 31 suratul Hud. Wala aqulu lakum indi khaza'inul lahi, bazan ce maku ina da taskokin Allah a hannuna, ya kasance ni ne mai arzitawa kamar yadda Allah yake arzitawa. Allah bai yarda ya ba da siffar arzitawa ba ga wani bawa, bai yarda ba. Arziki a hannun Allah yake. Arziki bai hannun, arzitawa ba ta hannun manzon Allah, ballantana wani wanda ba shi ba. Domin duk lokacin da muka waɗi manzon Allah, to mun rufe ƙofa, ba bai kamata ma a kawo wani bayan shi ba.
Da za mu kawo wani bayan shi, to sai in muna son mu kawo wani, to sai mu fara kawo wasu tukuna, daga ƙarshe sai mu kawo annabi, sai mu kulle ƙofa da shi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ya ce ka gai wala aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul gaiba, ban san gaibi ba. Me kuke iya fasara gaibi ne? Wannan gaibin da Allah ya ce annabi ya ce bai san shi ba, wai ya kuka fasara shi? Da wani irin larabci, da wani irin yare kuka fasara shi ne? Da wani irin yare kuka fassara shi? Wala a'lamul ghaiba wala aqul lakum inni malak, ni ba mala'ika ba ne, mutum ne, bashar. Annabi Muhammadu basharun ne, kuma a ce mashi shi bashar din girma ne shi a gare shi, ba kaskanci ba ne, domin Allah shi ya kira shi a matsayin bashar din, mutum ba wasa. Wala aqulu lil ladzina tazari a'yunukum lan yutiyahum Allahu khaira. Kuma ni ba zan ce wa'annan da kuke wa kallon banza ba, kuke musu kallon karkashi dan suna talakawa, cewa Allah bai ba su alheri ba. Idan har na yi haka, ko na ce ina da khaza'inu, ko na ce ina na san gaibi, ko kuma na ce ainihin wa'innan mutane kuke wa kallon maza, eh, Allah bai ba su ba, to na zama cikin azalumai kenan. Annabi ta kansa yake, yana bin umarni ne na Allah rabbul bawa ne na Allah, mai bin umarni wanda yake kowane bawa daraja. Kada ku ɗauke shi kuma shi matsayin Allah. Suratul A'raf aya ta 188. Suratul A'raf aya ta 188. Allah ce qul la amliku li nafsi.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Ya ku shehunan ɗariƙa na Afirka, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kada ku zama sanadiyar halakar al'umma. Ku sake zaunawa in wani karatu kuka yi na littafan ɗariƙa suka kawar da ku daga tafarkin Allah da manzo, ku aje littafan nan gefe na ɗariƙa, ku ɗauki ƙur'ani, ku ɗauki tafsiran magabata, ku karanta, ku natsu, ku sake dawo da mabiyanku ɗimbi da kuke da su zuwa tafarkin Allah da Annabi Muhammadu, tafarkin shiga aljanna. Amma wannan tafarki da kuke a kai, kuma kun san ba daidai yake ba. Ina maimaita, idan na ce kun san ba akan daidai kuke ba, shine na yadda wai kuna da ilimi da gangan kuke yi, ko kuma shaidan ne ya ja ku. Amma in na ce ba ku sani ba, jahilai ne, na san ban muku adalci ba. Dan tabbas kuna da iliminku. Iliminku ya isa ku samu shiriya idan Allah ya nuhe ku da shiriya. Ku kalli wannan aya. Qul la amliku li nafsi. Annabi Muhammadu ce la amliku li nafsi, ni annabi ba zan iya mallaka ma kaina naf'an amfani ba, ba zan iya arzita kaina ba, ba zan iya sututar da kaina ba, ba zan iya komai ba, wala darran ko kuma cutarwa ba zan iya ba, ban iya amfana da kaina, ban iya cutar da kaina. Kuna da littafan tafsiri, kun iya larabci, a wasu kuma suna alfahari da cewa su bulaga'u ne, udaba'u, nahawiyuna ne. Kun iya nahawu, kun iya balaga, ku hamman ɗiki ma kun ce kun iya, kun iya ainihin sarfu, kun iya komi na abin da ya shahi lugha. Ku je ku karanta littafin magabata mana. Allah ya ce annabi ka ce la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ba zan iya mallaka ma kaina komi ba na amfanarwa Ko kuma na cutarwa, sai dai abin da Allah ya so. Mun tattauna akan wannan ayoyi, tattaunawa mai yawan gaske a karatukan suka gabata. Wallahi ban taɓa tsammanin sake dawo kan wannan ayoyin ba, amma sai ga hali ya sake dawo da mu. Kuma wannan karatu da muke yi, ku kana kuma kusan sama sama muke yin shi. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi. Da na kasance na san abin da yake gaibi, abin da za a yi gobe ko abin da za a yi anjima, da na san shi, da na yawaita aikin alkhairi. Wa ma masaniyar su'u, da duk wata cutarwa ba za ta taɓa samu na ba. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yuminun. Ni ba kowa ba ne face mai gargaɗi ne, mai bushara ne ga mutane masu imani. Wannan shi ne matsayin Annabi Muhammadu. Ya kushe wurin ɗariƙa na Afirka. Idan kuka ɗauke manzon Allah daga wannan, ko ta hanyar yin shiru, ta hanyar waƙe-waƙen da mabiyanku suke yi, kun ci amana Allah, kun ci amana Ƙur'ani, kun ci amana manzon Allah, kun ci amana al'umma musulmi gaba ɗaya. Ku bar manzon Allah yadda Allah ya bashi. La amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Walau kuntu a'lamul ghaiba latakathartu min alkhairi wa ma masani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minu. Ku bar manzon Allah a nan, kada ku yadda ku ɗauke shi daga nan. Idan kuka ɗauke shi daga nan, ku abbaya, ku abbaya, ku kuka faɗa rijiyar da ba ku iya hitowa. Shehunan ɗariƙa, ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah, ku tausaya mabiyanku. Suratu Yunus aya ta 49. A wajen wannan karatu Suratu Yunus ne ai muka tattauna akan wannan ayoyin, muka ɗauko duk hadisai suka tabbata, muka yi gwargwado abin da muke iya yi. Yau gashi lalura ta sake dawowa da mu akan wannan ayoyin. Qul la amliku.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله.
Haka.
لكل أمة نجل. إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah ya turo wannan aya a cikin Suratu Yunus, aka kawo manzon Allah, aka umarci manzon Allah, aka ce ƙulka ce la amliku li nafsi darran wala naf'an. Ku kalli irin yadda Allah tabaraka ta'ala ya cakuɗa bayanin waccan aya da ke cikin Suratul A'rafi aya ta 188, ya cakuɗa bayanin da wannan aya da ke cikin Suratu Yunus aya ta 49. Can Allah ya ce ƙulla amliku li nafsi, nan ma Allah ya ce ƙulla amliku li nafsi. Kaga nan an yi ittifaqi ko? Daga baya sai aka dawo ƙulla amliku li nafsi naf'an, suratu ainihin Araf. Nan kuma sai aka ce ƙulla amliku li nafsi darran, aka fara kawo darran nan. A can wala naf'an, suratul ainihin al'araf, suratul Araf. Nan sai aka dawo wala darran, suratul Araf. Nan kuma suratul Yunus wala naf'an. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran, A'raf. Qul la amliku li nafsi darran wala naf'an, Yunus. Ku kalli wannan magana. Dan ya zama idan ka kaddamar da amfani, Annabi baya da wannan dama ya iya amfanar da kansa, ballatana amfani da wani. Idan ka kaddamar da cutarwa, mazan Allah bai iya cutar da kansa, ballatana cutar da wani. Da haka sai ka haɗe gaba ɗaya a cakuɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah mai biyayya ga Allah. Aikin da aka aiko shi baya cikin arzitawa da talautawa ko cutarwa, babu. Mai kira ne zuwa ga tafarkin Allah a bisa abin da Allah tabaraka ta'ala ya aiko mashi keke da keke na wahayi guda biyu, wahayin Ƙur'ani da wahayin sunna Annabi Muhammadu. Ku kalli wannan aya, illa ma sha Allahu, sai abin da Allah ya so.
Wannan istithna'i ne wanda malaman tafsiri sun yi magana a kansa. Ku je ku karanta tafsirin malamai mana. Ku je ku karanta koda tafsirin Fi Riyadul Qur'an na Sheikh Ibrahim Inyas, ku karanta mana. Ina ne aka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na iya amfanawa ko cutarwa kansa ko wani? Ko shi ku karanta. Idan ba za ku karanta tafsirin Ibn Jarir Tabari ba, ba za a karanta tafsirin ainihin Ibn Kathir ba, ba za a karanta tafsirin Qurtubi ba, ko kuma tafsirin jikan Abubakar radiyallahu anhu, Zadul Masiri na Ibn Jauzi, ga littafai nan. Kun ce ku ahlus sunna ne, ba ku za a ce muku yan bid'a, ba ku so ku ce, ba ku za a ce muku haka. Idan aka ce muku yan bid'a, ku ba ahlus sunna ba ne, haushi kuke ji. Me yasa ba za ku tsaya akan littafin Allah ba? Me yasa? Me yasa ba za ku tsaya ba? Allah tabaraka ta'ala shirye da ku. A cikin Suratu Aljinni akwai magana wacce ta nuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nan akan bakansa, bawan Allah ne mai jiran umarni a wurin Allah.
قل إن أدري.
Ad'u, innama ad'u.
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Yanan ya ku shehunan ɗariƙa na Afirka, wannan aya da aka karanta kun santa ne ko ba ku santa ba? Wannan tambaya ce ta takariri, ku kun santa ƙayanta a balaga. Kun san wannan aya ko ba ku santa ba ne? Kun rubuta da allo ko ba ku rubuta ba? Kun rubuta a kwafukan Ƙur'an da kuke rubuta ko ba ku rubuta ta ba? Idan kun rubuta ta, me yasa kuke ƙoƙarin dangana shirka ga Annabi Muhammadu? Allah ya ce, kulka ce, inna ma ni ad'u rabbi, ina bauta ma Ubangiji na ne, wala ushriku bihi ahada, ba na tare tashi da kowa. Ya ake wanda yake da wannan ƙa'ida kuma ku ɗauke shi kuma shi shine Allah, shine Ubangijin ɗin, shine yake yin komi? Ƙul gaba.
قل إن
Inni la amliku.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Ƙul, ka ce musu ya kai Annabi Muhammad ɗan Abdullahi, ka ce masu ni wa ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aka mai da lamirin, ya mai da lamirin ga kansa kai tsaye. Ka ce masu ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la amliku lakum darran wala rashada, ban iya mallaka maku wani abu na cutarwa ko kuma na shiryawa. Amma ai Qur'ani ya ce Annabi yana shiryawa. Innaka
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Aka ce kuma la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Qur'ani kana shiryawa ila siratin mustaqim. Aka ce la tahdi man ahbabta, kalmomi guda biyu. Aka ce kana shiryawa, aka ce baka shiryawa. Duk wanda ka kawo farko ta yi. Idan ka kawo ka ce baka shiryawa, kana shiryawa, yayi. In ka kawo cewa kana shiryawa, baka shiryawa, duk yayi. Kenan shirya ta me? Shirya ta muwafaka ba ta hannun Annabi Muhammadu. Wace shirya ce take hannun manzon Allah? Shirya ta irshadi, cewa abu kaza shine daidai, abu kaza ba daidai ba ne. Wannan wa shine abin da kuka gada ya ku shehunan ɗariƙa na Afirka. Mugayen maganganu suna hitowa daga ainihin almajiranku, kuna zaune. Maganganu na kahircin da ko Fir'auna bai yi su ba, Kuna zaune kun ba almajiranku suna cin karensu ba babbaka a cikin fagen tauhidi. Rashadan, annabi ya ce shiryawa irin ta muwafaƙa bai da ita. Da yana da ita, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai bar duniya ba akwai wani mutum guda wanda yake kafirci a duniya. Ko kuna kyautata ma Annabi Muhammadu, ko kuna munana mashi zato ne cewa da gangan ban mutane cikin kafirci, ko kuna mashi mummunan zato ne? Ku da kuke cewa kuna son Annabi Muhammadu, kuna mummunan zato? Kuna ganin da manzon Allah yana da ainihin ikon ya iya shiryawa, ya iya shiryar da kowa shiryawa ta muwafaka, zai bar ainihin wasu 'yan uwansa a cikin kafirci? Zai bar Larabawa, wasu Larabawa ba su musulunta ba? Zai bar Jaziratul Arab akwai ainihin wasu gumaka da ake bauta ma? Zai bar duniya ba tare da duk ya musulunta da su ba? Ku kalli ayoyin da muke karantawa, inda yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ainihin nuna damuwa, har ake saukar da ayoyi ana lallashinsa. A wannan darussan a yanzu muna darasin lallashin da ake wa manzon Allah saboda ɓacin rai da ya shiga na ganin cewa kiran da yake yi an ƙi karɓa a musulunta. Abin da muke darasi kenan kwanakin nan, ya za ku munana manzon Allah zato? Kenan manzon Allah yana da bakin huruminsa. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Ba yadda za a yi in iya mallakar wani abu na cutar da ku, ko in shirya da ku zuwa ga in arzita ku, ko in juya zuciyar hukuma mumunai. Da Abu Talib bai mutu ba musulmi ba, da Abu Talib bai mutu ba musulmi ba. Kuma wannan kisar na san ba wani shehin ɗariƙa a cikin Afirka nan da ya isa ya ƙaryata wannan kisar ta rasuwa Abu Talib. Bai isa ba wallahi, kowane ne shi. Qul inni
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Illa me?
إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Nan Allah ya ce, ƙul ka ce, inni cewa ni, ka gaya musu Annabi Muhammadu matsayinka. Shehunan ɗariƙa na Afirka gaba ɗaya, kar ku ɗauke manzon Allah daga inda Ubangijinsa ya aje shi. Ka gaya masu, inni lan yujirani min Allahi ahadun, ba wanda zai tsare ni daga Allah, walan ajida min dunihi multahada, ba zan iya samun wata makawa ba kuma bayan Ubangiji na Allah. Ya za ka zo ka ɗaukaka ka ce shi annabin nan, ka yi wani ikilabi, ka juyar da abin da yake, ka juyar da abu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne, rasulun ne, rasulun aminu ne, aiko aiki yake wa Allah, bawan Allah ne. Gurare da yawa Allah yana ta jan hankalin manzon Allah, yana girmama shi. Wato ku kuna ganin cewa idan ba a ɗaukaka manzon Allah ba, aka kai shi daidai da Allah, kuma aka wutar da shi Allah, aka ɗaga shi a sama ga Allah, ku kuna ganin ba a nuna ana son annabi ba kenan. Yanzu kenan kamar misali Sarkin Bauchi da wani ainihin, ba zan faɗi sarautun ba, amma dai mu haɗa Sarkin Bauchi, mai martaba Sarkin Bauchi, da wani sarki daga cikin sarakunan ƙasar Bauchi, ko wani hakimi daga cikin manya-manyan hakiman Bauchi, sai a samu wani mawaƙi Ko wani mai kirari na gargajiya, ga Sarkin Bauchi zaune akan kujera, wannan mawaƙin ya nuni wannan hakimin, babban hakimin daga cikin hakiman Bauchi, babba sosai, ya ce kai ne mai Bauchi, abinda duk ake so a neme ka a Bauchi, in babu ka babu Bauchi, kai ke ba da komi Bauchi, Bauchi taka ce ba ta kowa ba. Ya mai irin wannan kirarin, Sarkin Bauchi na zaune. Don girman Allah, mawaƙi na yana sake waƙa gobe? Don Allah jama'a, mawaƙi na sake waƙa gobe a gaban Sarkin Bauchi? Yanzu abinda wannan mutum ya yi wa Sarkin Bauchi, don Allah girma ne ko ce mutunci ne? Sannan abinda wannan kirarin da yawa wannan bahwade ko kuma ainihin hakimi, babban hakimi daga cikin hakiman Sarkin Bauchi, soyayya ya nuna ma wannan bahwade ko wannan hakimin? Tambaya ku nake, kun ban shi abin da nake nuhi? Mutumin da ya zo ya samu wani babban hakimi daga cikin hakiman ƙasar Bauchi, ya ce kai ne Bauchi, kai ne mai Bauchi, kai ake nema ka bayar da komi a Bauchi, ba wanda zai samu abu koma bayan ka a Bauchi, kai kake da Bauchi, kai kake yin yadda ka ga dama a Bauchi. Yanzu wannan hakimin yabo ne an kai ko kashe shi an kai? Tambaya ku nake yi. Kashe shi an kai a gaban Sarkin Bauchi. An kashe shi ne, an kai shi an baro. Don wallahi tallahi ina gaya maka yadda za a shawo kan Sarkin Bauchi akan wannan mutumin ba ƙaramin magana ba ce ba. In ma Kano ne aka yi wannan, ai sai ya sha bulala. Jama'a, wannan na ɗan buga misali ne, amma ina sai in tambaye ku, kuna nuhin Annabi Muhammadu darajarsa tana daidai da darajar hakimin Bauchi da Sarkin Bauchi a wurin Allah? Haba, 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 shehunan ɗariƙa. Yanzu wannan misalin kaɗai da aka yi, wannan misalin kaɗai da aka yi, yanzu misali a samu wani aje wajen Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, a gaban shi, a gabansa yana zaune haka ɗin nan, zai fara tafsiri ko ya gama tafsirin da yake na Ramadan ɗin nan, a samu wani babban almajirinsa ko ɗansa a ce kai ne shehi, kai ne ɗariƙa take hannunka, kai ne faila take hannunka, babu ɗariƙa sai kai, babu kaza sai kai. A yi mashi irin wannan kalmomin gaban shehi, shehi na haka zaune. Dan Allah, yanzu an girmama shehi kenan? To shi wannan yanzu an girmama shi kenan, an yabe shi kenan, an nuna mashi soyayya ga shehi, an ce shi ne komi, shehi ya koma honko. Ta ku yan ɗariƙa, ina kuka bar muna Allah rabbul alamina? Ina kuka kai muna mahalicinmu wanda ya halicci Annabi Muhammadu, ya halicci annabawa gaba ɗaya, kuma ya aiko annabawan don su yi aiki ƙarƙashin ainihin umarninsa, su shirya da ainihin halittarsa? Lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Bari mu shiga hadisan Annabi Muhammadu. A cikin Sahihul Bukhari ce haddathana Abul Yamani akhbarna Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Abu Ubaid maula Abdurrahman bin Auf anna Aba Hurairah qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu lan yadkhula ahadun amalahu aljanna lan.